Muna cikin suratul Isra. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu iko, yau za mu tashi aya ta 58 daidai. Da haka a buɗe aya ta 58 a cikin suratul Isra. Ita ce ta ƙarshe a shafin kenan ko? A wannan bugu na Fahad muke kiransa. Wannan to. Bada a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamah. Allah ce babu wata alƙarya wacce za ta zama azzalima, bi ma'ana kenan. A ce an samu alƙarya da ta yi zalunci. To Allah yake cewa face mu za mu halaka alƙaryar kafin ranar tashin alƙiyama. Ta yi mata azaba na duniya kenan. Au mu'azzibuha azaban shadida. Ko za mu mata azaba, azaba mai tsananin gaske a ranar tashin alƙiyama kenan. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To kenan duk wata alƙarya ko kuma wata al'umma da ta yi zalunci, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ba ta tsira a duniya ko lahira. Dan adam yakan iya samun sauƙi na azabar duniya, amma Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana cewa azabar lahira a shakku ta fi tsanani da kuma kunci. Ba wanda ya isa ya zalunci ya tsira, ba a yi shi ba. To shi yasa ko da ɗan adam ya ga yayi zalunci kuma yake ganin kamar ba abin da ya same shi, to Allah ya ce a ranar tashin kiyama Allah zai mara azaba. To ita kuma azaba ta lahira, wato ba ka iya haɗa ta da irin azabar duniya. To amma azaba ta duniya wata aba ce da take samun mutum imma a dukiyarsa, imma a iyalansa, imma a lafiyarsa, imma a zamantakewarsa, imma a wani ɓangare na ni'ima wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa a duniya. Allah kan iya raba shi da ni'imar, ko kuma ni'imar ta zama masa kakani kayi a rayuwa. To amma da ɗan adam yana iya bincikan kansa, zai iya fahimtar Allah Tabaraka wa ta'ala na masa azaba. Da an ce zahar al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat mi aidin nas. Hannaye na mutane sun aikata laifuffuka wanda yake jawo musu azaba. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani cewar duk abin da kaga ɗan adam ya same shi a duniya na musiba, Allah ce fa bima kasabat aydikum. To ɗan adam inda zai duba abin da hannunsa ya aikata ne. To shi yasa shi zalunci ba a tsira da shi. To ita kuma zalunci mafi ƙoƙuwarta shine shirka. To shine ɗan adam ya bauta wa wani Allah, ba zaluncin da ya kai wannan. Wasu sun ɗauki wannan ma kamar ba zalunci ba ne, amma Allah tabaraka wa ke cewa inna shirka, ya ce me, la zulmun azim. To wato shi shirka shine mafi girman zalunci. Shi sa duk abin da kake a duniya, wallahi duk yadda kake kallon laifi yayi muni, shirka ta fi shi. To shi sa babu wani alƙalami da za ka yarda auna maka a nuna maka akwai wani laifi wanda ya fi shirka bala'i, babu shi a duniya. Duk yadda za ka zo ka ɗauko laifin kuwa, duk yadda kake kallon an cutar da kai, duk yadda kake kallon an zalunce ka, duk yadda kake kallon ba a kyauta ba, wallahi bai kai shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Domin shi halittar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa ɗan adam dama a bauta masa ne, kuma ke cewa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina min lahuddin. Wato umarnin kawai shine a tsarkake bautar Allah, a bauta masa shi kadai, kuma kada a yi shirka da shi Allah Tabaraka wa ta'ala. To bayan shirka kuma akwai zalunci kuma wanda ɗan adam yake yi, wanda su kuma ba su kai wannan shirkar bala'i ba. Shi yasa al'ummar da take so ta zauna lafiya takan yi ƙoƙari ta kawar da shirka a cikinta ta hanyar wa'azi da kuma jan hankali na jama'a, da kuma hukuma takan iya amfani da hanyoyi na hukuma domin ta hana yin shirka. Domin ita shirka rugurguza al'umma take yi. To kuma babban zalunci ne wanda in aka fara shi wallahi sai ka karɓi azaba a duniya da kuma abin da Allah ya tanada mutum a ranar lahira. Fitina ce babba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala.
Ita ce ake cewa fitnatu ashaddu min al-qatl. Wato irin tsananin fitina ta shirka ya wuce tunanin mutum. Duk abin da kake kallo a duniya, yanzu muna cikin wata duniya da muke wayo Allah a cikinta. Duk wanda kake kallo zaka ga hannayensa a kansa yana cewa wayo Allah. To ka ji yadda kake jin wannan zafin na cutar da kai da aka yi, wallahi bai kai zafin laifin shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala ba. To shi yasa duk yadda za a yi malamai mu kore shirka a cikin. To ita kuma shirka wata hanya ce da shaiɗan yake amfani da ita wajen nuna ɗan adam cewar ta fi sauƙi da kuma gaggawan kaiwa gaci. Domin shi shaiɗan ya san ɗan adam, wa kana al-insanu mai ajula. Ɗan adam yana da wannan gaggawan, in ya ɗaga hannu ya addu'a yana so a ci yanzu yanzu nan me an ansa masa. To kuma sai shaiɗan yake amfani da irin waɗannan hanyoyi domin ya raba mutum da Ubangiji bil kulliya. Za ka zo ka tarar wani in kaya zai sayi daga kayan ya ƙi sayuwa, sai ka ga ya bi wasu hanyoyi waɗanda bai dace ba. Wani lokacin sai abin ya fara da sunan addu'a, amma in ya tashi ƙarewa sai ya ƙare da saɓon Allah. Wani abin sai ya fara da neman taimako, amma sai ya ƙare da saɓon Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk hanyoyi ne na shaiɗan wanda yake jawo ɗan adam zuwa ga cikinsa. To ɗan adam ya yi ƙoƙari ya guji wannan. Ita rayuwa tana da nata jarabawar iri-iri, kuma duk lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka ni'ima, za ka tarar kuma wasu jarabawa kuma sun yi maka lema. To sai ka yi da gaske. In ajiyar dukiya aka baka, wallahi tallahi sai kaga kuma Allah ya jarabe ka da talauci wanda baka taɓa ganin irinsa ba. To shi ma jarabawa ce, so ake a gani za ka taɓa ko kuma a'a za ka fifita wannan amana da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Domin daga lokacin da amana ta sauka, to manzala ka ce fattaziru sa'a. Idan amana ta ƙare, ya ce to a jira kiyama, shi kenan lokaci yayi. Domin daga cikin alamomi da ya faɗa na tashin alƙiyama ya ce idza duyi'atil amana. Daga lokacin da kaga ita amana an lalata ta, an rusa ta, ya ce a jira lokaci yayi. Malamai har an tambaye shi menene kuntata amana, ya ce idza wusida al'amru ila ghairi ahli. Wanda duk zaka ga an ɗauka an bashi wani matsayi, wallahi bai cancanta ba. Sai ka tara wanda ya cancanta shi kuma ba za a bashi ba. To mu bi a hankali sosai. Allah yake cewa babu wata alƙarya wacce take a duniya wanda ta yi zalunci bai ma'ana faci wallahi mun halaka ta qabla yawmil qiyama, kafin ranar tashi alƙiyama. Wannan abin ya samu al'ummu da dama gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Al'ummu iri-iri wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halaka su, mun gani kuma mun ji labari. Allah yake ce da shi akwai wanda kuke wucewa ta gurin musbihin da safe, sai ku wuce ku ga irin halakar da aka yi musu. Cikin bala'i na halakawa da aka yi wa al'umma, manzala ke cewa in za ku wuce ta gurin, ya ce ku wuce kuna kuka. Wato hatta ruwa na garin da aka yi wa azaba, manzala ya ce ba a alwala da wannan ruwan kuma ba a shansa, kamar inda ya tabbata cikin Sahih Bukhari. To kun ga Allah Ubangiji ne ya azabtar da mutane har bayan tafiyarsu, ya kasance wannan gurin ya kasa dawo da martabarsa, saboda har yanzu an hana amfani da me wasu abaibaɗai, rijiyar da take gurin, abaibaɗan da suke gurin an hana ɗan adam ya yi amfani da su. To babu wata alƙarya Allah ce wallahi sai mun halaka ta kafin ranar tashi alƙiyama in ta yi zalunci, aw mu'azzibuha azaban shadida, ko mu mata azaba mai tsanani, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan azaba mai tsanani shine wanda za a yi wa ɗan adam ranar tashin alƙiyama, domin shi kuma babu azaba irinta. Kuma kada ka ɗauka cewar ana maganar tashin ƙiyama kamar wani labari ake baka na tatsuniya. Allah da kansa ya faɗa maka ya ce wallahi tallahi ƙur'ani ba tatsuniya ba ne, kuma ba labari ba ne wanda aka ƙirƙira. Ma kana hadisan ne yuftara, ba ƙirƙirarren labari ba ne, haka Allah ya faɗa ba. Kuma duk abin da kake kallo wallahi magana ce ta gaskiya kawai.
Shi yasa in kana karatun Alƙur'ani ba wai tatsuniya kake karanta ba, a'a, wato kalmomi kake faɗa na gaskiya, kuma waɗannan kalmomin kalma ce daga Allah. To kun ga maganganu ne kake ji, amma aka ce maganganun kalmar Allah ce. Ita kuma kalma ta Allah kun san mece ce? Siffa ce tashi, dan tana nan tun fil azal, ita ba makhluqa ba ce, ba halittar ta akai ba. Shi yasa muka ce Qur'ani ba halittar sa akai ba, domin kalmar Allah ce. To waɗannan kalmomi su suka ba da ma'ana na umarni da kuma hani, da kuma faɗa maka makoma na ɗan adam, da kuma faɗa maka matsayi naka. Kannan kalmomi ne na Allah wanda ba halittarsa aka yi ba. To shi yasa duk abin da ka ji a Ƙur'ani to ka riƙe shi da kyau. Kuma Allah Ubangiji ya mana baiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya saukan masa da zikirin, ya ce lutu bayyana lin nasi ma nuzila ilaihim. Da ba dan manzon Allah ba, da Ƙur'ani ba mu fahimce shi ba. To kuma sai Allah tabaraka wa ta'ala cikin ni'imarsa sai ya kawo mana manzo, ya umarce mu da bansa in muna san sa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, ya ce me? Fattabi'uni. In Allah kuke so to ku bi ni. Sai muka rungu manzon Allah muke bin sa. To wannan biyayya da muke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya sawwaka mana muka fahimci Alƙur'anin filla filla. Kana zalika fil kitabi masdura. Yace kun ga wannan maganar da aka faɗa yana nan a rubuce a cikin littafi. Kenan wata magana ce wadda ta riga ta tabbata kuma Allah ba zai goge ta ba. Duk wanda ya zalunci wallahi ya jira ɗaya daga cikin azaban nan guda biyu ko kuma gaba ɗaya guda biyun sai ya same ta. Shine azabar duniya da kuma ta lahira. Haka yake zo na cikin, haka yake rubuce cikin littafi, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Farkon halitta Allah alƙalami ya fara halitta, ya ce kuma alƙalamin ya rubuta duk abin da zai faru, kuma alƙalamin ya rubuta. Kuma shi yasa manzo Allah ya gaya wa Abdullahi dan Abbas, ya ce rufi atil aqlam, ya ce wa jafatin me suhuf. Alƙalamin da aka yi rubutun ƙaddara malam an ɗauki alƙalamin an tafi da shi, takaddun kuma sun bushe. Shi yasa babu canji akan abin da Allah ya ƙaddara tana nan. To da haka alƙawari ne na Allah tabaraka wa ta'ala, in dai kai zalunci wallahi Allah ba zai barka ba, wallahi Allah ba zai barka ba. To shine Allah tabaraka wa yake cewa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwalun. Allah ce ba abin da ya hana mu sauko da wasu irin mu'uzujoji mu aiko su mu'jiza, face mutanen farko sun karyata. Wannan rahama ce ta Allah tabaraka wa ta'ala da Allah yake tosaya mana. Domin mutanen garin Makka sun buƙaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da mu'jiza kamar inda Annabi Musa ya zo da nashi, ya zo da mu'jiza kamar inda annabawan baya suka zo da mu'jiza ta musamman. Suka ce in ya zo da irin wannan mu'jiza za su yi imani. Ciki suna ce suna so dutsen Safa gaba ɗaya ta koma gwal. To ai bai gagara Allah ba. Idan Allah ya so duniya ma sai ta koma gwal. Ba wanda ya isa ce da Allah dan me yasa ya haka. To amma kuma Allah da ya halarci ɗan adam ya fi kowa saninsa. Kuma shi yasa Ƙur'ani mu da muka zo ƙarshe a cikin al'ummu, mu ne sabiquna al-awwaluna, mu ne waɗannan al'ummar da muka rigayi kowa, mu ne na farkon kuma mu ne na ƙarshe. Wata al'umma mai daraja. To sai kasance Allah ya tattaro mana bayanai da muke da buƙatar su don mu samu rayuwa na al'ummun da suka shuɗe a baya, kwamacalar da suka yi, nasarar da suka yi, laifukan da suka yi, faɗuwar da aka yi, da kuma wato fitintunu waɗanda al'umma suka fuskanta. Kowace gaba akwai bayanin dalilin da ya sa wannan abin ya same su. Wannan shine abin da ƙur'anin mu ya zo yake ƙunshe da shi, kuma manzo Allah ya mana bayani. Shi yasa muka san mun fi kowa hankali da ƙwarewa na sanin ainihin rayuwa. Daga lokacin da ka zo ka da musulmi ya yi wa rayuwa nisa, bai fahimce ta ba, to malam ya yi wa manzan Allah tawaye. To amma in ka saurari manzan Allah, Ka ji shi yana karanta Alƙur'ani, yana kuma bayanin Alƙur'ani. Ka karanta Alƙur'ani, ka saurari fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wani abu a rayuwa wanda zai baka wahala na fahimtarta. Domin mu da muka zo na ƙarshe, babu wani bayani wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi mana ba don abin ya zama fahimta gare mu. Shi zaka sha ma farna fil kitabi min shay'in. Cikin Qur'ani da kuke kallo, duk wani abu da zai taimaka maka wajen ka yi imani an ma bayaninsa. Shi yasa sai muka zo muka fahimci komai. Aka ba mu labarin mutanen Annabi Nuhu, aka ba mu labarin Annabi Adam alaihi salatu wassalam, aka ba mu labarin mutanen Annabi Musa. In ka ɗauka mutanen Annabi Musa, ai ba su da labari akan mutanen Annabi Isa, ba san su. Mutanen Annabi Nuhu ai ba su san abin da ya faru da Annabi Lutu ba. To amma lokacin da duniyar ta cika, to kuma sai Allah ya aiko manzon Allah matsayin khatimul mai anbiya. Sai ya zama shine ya zama cikamakon annabawa ga baki ɗayansa. Lokacin kowane bayani da ake buƙata ya cika. To kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu labari filla filla na abin da ya shuɗe a baya don mu zama masu wayo da hankali. To mafiya akasarin al'ummarmu sai muka ɗauki ilimi ta wata hanya ba ta hanyar da ake so mu ɗauke ta ba. To lokacin da mutanen Makka suke so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da mu'jiza, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ki ka ce a'a, ba za a zo muku da mu'jiza ba, ba dan ba za a iya ba, a'a. Al'ummin baya sun zo da mu'jizoji, amma mutane nawa ne suka yi imani da su? Yau manzon Allah sallallahu alaihi da bai zo da irin waɗannan mu'jizojin annabawan bayan ba, babu wanda ya kai manzon Allah yawan mabiya a duniya sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa manzon Allah sallallahu yake cewa ranar tashin alƙiyama, kamar inda ya zo masa a cikin mafarki, ya ce wallahi ya zo ya ga annabawa, wani annabin wallahi sai ya ga mutum biyu ne kawai a bayansa. Wato har ya zo duniya ya gama imani, iya mutum biyu ne suka imani da shi. Kuma ku gane, ba wanda ya kai annabin Allah iya bayani. Shi annabin Allah in yi ma bayani mala, bayaninsa ya iya. Kai dai ba za ka haɗa bayanin annabin Allah da irin naka ba, ka san ba ɗaya ba ne. Domin shi wannan Allah ne ya aiko shi. Kuma ku duba Annabi Musa alaihi salatu wasalam da aka aiko shi, ku duba addu'ar da yake yi domin bayaninsa me ya fito. Dalili kawai guda ɗaya, yana da abin da yake mai ɗan harshensa ya ɗan karye, bai tafi akan yadda shi yake so ya gani ba. Ya ce ƙala rabbi sharah li sadri wa yassir li amri wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala ya zan zuciyar ta samu sauƙi, ta kuma buɗe ga fahimtar addini. Afa man sharaha Allahu sadrahu lil Islami, inji Allah ya ce fa huwa alami nurin min rabbihi. Mutumin da zuciyar Allah ya sauke ta ga shari'a, ga addini, yana kan wani irin haske. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce rabbi sharah li sadri kuma wa yassir li amri, al'amari na Allah ka sauwaƙa min shi, wahalul uqdatan min lisani, wannan daurin da ke harshe na Allah ka kwance min shi, yafqahu qawli, ta inda in na yi magana za a fahimce ni. To haka duk annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala idan suna yin magana ana fahimtar su, saboda suna da maganganu masu kyau. Muryar annabin Allah ai ba sai an faɗa maka muryar ta yi ba. Kalmomin annabin Allah ka san magana ce. Wa qul lahum fi anfusihim qawlan mai baliga, kai ka san magana ce ake faɗa ɗan adam da take kaiwa gaci. Manzon Allah saboda ke cewa ya ga wani annabi tsare da shi, ya ce mutum ɗaya. Har ya zo duniya gama wa'azi, mutum ɗaya ne imani da shi. Ya ce kuma ya ga wani annabi mutum biyu, wani uku, wani kuma wallahi haka ya zo shi kaɗai. Ran da Allah ya ce zai kira kowace al'umma bi imamihin, ga shugabansu, sai ka tadda annabi a tsaye amma a bayansa babu kowa. Ya ce sai aka nuna masa wani sawadun azim, wasu mutane masu ɗimbin duwa. Mazalar ka cewa ummati, aka ce a'a, wannan al'umma Annabi Musa ne. Ya ɗaga kansa sai ya ga wanda suka fi wannan yawa, ya ce to wannan nawa ne? Aka ce a'a, tukunna dai. Aka ce wannan al'umma Annabi Isa ne alaihi salatu wasalam. Amma da aka nuna manzan Allah nashi, sai ya ga abin ya wuce ma yanda kake tunani.
Saboda yawan al'ummar. Wannan al'umma ce da ba a zo musu da irin waɗannan mai mu'ujizojin ba, amma kuma al'umma sun fahimci maganganun manzan Allah, kuma wasu sun yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake ce da su waɗanda suke so sai an kawo musu waɗannan mu'jizozin. Allah ce ba za mu kawo muku ɗin ba, baka isa ka sanya Allah dole ba. Wa ma mana ana ba abin da ya hane mu an nursila bil ayati, da mu aiko da irin waɗannan mu'jizozi, illa an kazzaba bihal awwalun, face mutanen farko sun ƙaryata da ita. Kuma duk al'ummar da aka zo musu da mu'jiza suka ƙaryata, Allah bai ƙyale su ba. To kuma waɗannan al'ummar idan aka zo muku da mu'jiza kuma ƙaryatawa za ku yi. Shi yasa tarihi ba ƙarya ba ne. Al'umma ya kamata su fahimci tarihi yana da matuƙar me mahimmanci. Yana da kyau ka fara sanin tarihin gidanka ba. Ba kawai kana zaune ba baka san komai akan danginka ba. A'a, tarihin gidanku yana da matuƙar me mahimmanci. Ka san daga ina kuke, ka san waye babanka, ka san waye kakanka, ka san waye kakan kakanka, ka san daga ina kuka taho, ka san wace irin mu'amala kuka yi, ka kan su waye a danginka, me matsalolinsu, yaya suke, waye a ciki ya faɗi, waye ya tashi, wani abu ne yake jingina ga danginka mafiya akasarin danginka suna da shi, wani abu ne kuma zai wahala a samu a cikin danginka, ko wajen aure. Wannan tarihi yana da matuƙar me mahimmanci. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake taɓa su, yake ce da manzala faqusisil qasasa la'allahum me yatafakkaru. Shi ne kissar, a faɗa musu kissosin, a yi musu bayani filla filla, ta yiwu su yi tunani. Domin ita kissa da kuma labari da tarihi yana fito maka da gasken al'amari, kuma yana nuna maka gafa baya ga kuma abin da ake tunanin gaba zai zama. To shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa a'a, ku ba za a turo muku da irin wannan ayoyin ba, domin waɗanda aka turo wa baya ƙaryatawa suka yi, da suka ƙaryata Allah halaka su yayi. Ku cikin rahamar Allah tabaraka wa ta'ala ba a aiko muku da ayoyin, domin in an zo muku da mu'jizar ku ba ƙaryatawa za ku yi, domin haka abin yake ba ta canzawa. In kuma kun ƙaryata halaka ku zai, kuma Allah ya alƙawari ba zai halaka ku da irin wannan halakawar ba. To kuma shi Allah tabaraka wa ta'ala ya bar su. Wasu suke kallon shi kenan sun ci yaƙi ruwa ta sha, tunda abin da suka nema a yi musu an ƙi ɗin. Sun ce a jila na ƙintsana ƙabal yawmil hisabi, suka ce a kawo musu azabar kafin ranar tashin alƙiyama. To kuma shi kenan ai ba a kawo musu azabar ba. Sun ce idan manzon Allah ƙur'anin da yake faɗa musu da bayanin da yake faɗa musu gaskiya ne daga Allah ne, suka ce a yi musu ruwan duwar watsu daga sama ko kuma a zo musu da azaba mai tsanani raɗaɗi, yanzu suke so a musu. Allah ya ce a'a, ai ba ku za ku faɗi me za a yi ba, ba za a yi ba. Wannan ba shi zai nuna gaskiyar abin ba. Kuma wallahi da an bi ta tasa an yi ɗin da suna ina, da an bi ta tasa an yi, wala Allah ɗaiɗaikunku kuna da alaƙa da dangi da wa'ancan mutanen, amma baka sani ba, saboda ba ma mu da tarihin har mu gano ma daga ina muka taho, mu gano su waye danginmu, daga ina ka taho, ya aka yi ka zo nan gurin, baka sani. To kuma sai Allah tabaraka wa ta'ala ya bar su. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da mutanen Da'ifa suka ta jifansa sallallahu alaihi wasallam, ba mala'ika Jibril ya zo ya ce ka bari kawai duk gaduwar duwatsu nan haɗa duk in halaka su, ya ce a'a, ina so cikin al'umman nan a fitar da wani cikin tsatsatsu da yake bautawa Allah shi kaɗai ba a shirka da shi. In an halaka su kuma al'ummar ta me ta ƙare. Ta haka a yafe musu, ba su sani ba ne. Duk da sun cutar da shi, sun zalunce shi, amma abin da yake kwaɗayi shine zama a cikin al'ummar wata rana an bautawa Allah shi kaɗai ba a shirka da shi. Yanzu Allah ya sa in na faɗa ba ƙarya ne ba, gaba ɗaya Ɗa'ifa babu wanda yake ba musulmi ba. Allah ya ansa manzan Allah buƙatunsa. Doke ce mutanen baya sun ƙaryata. Wa ataina samudan naqa Kuma mun ba wa Samudawa taguwa, raƙuma mace wacce take da hantsa da nonuwa, wanda za a ɗibi nonuwanta a sha madara, a sha ta na saniya, na raƙuma. Yace mubsiratan, ƙarar take ba ɓoyayya ba. Da suka buƙaci a kawo musu ita, aka kawo. Ku duba wannan fa, naƙa ce, aba ce mai sauƙi. Allah ya kawo musu ita a matsayin mai wata irin aya. Tunda sun ce a kawo aya, sai aka ci to ga naƙa. Naƙar fa wallahi suna amfana da ita. Allah ya ce ita laha shirbun wala kum me shirbun fi yawmin ma'lum. Kowane a cikin ku yana da wata rana da zai sha ruwa. Sai aka ce idan ta sha ruwa yau, ku garin ba za ku sha ruwa ba, amma za ta fitar da me madara daga cikin hantsarta, duk garin kowa zai sha daga cikin wannan madarar. Amma ranar shanta ku ba za ku sha ruwa ba, ranar shanta ku haƙura, ku kuma ranar shan ku ita kuma ba za ta sha ba. Aba ce wanda in ka kalli abin da sauƙi, domin ɗan adam yana jin wani ɗan daɗi. Abin mamaki, a kawo raƙuma guda ɗaya a ce duk gari kowa sai ya tatsi me nonanta. Ai ka san wannan ba ƙaramin mu'jiza ba ce. To amma shi kuma ɗan adam da kuke kallonsa, abin da yake burge ɗan adam malam har ƙarshe yana da wahala. Kai ɗan adam in ka bar shi da karan kansa, wata ran sai ya tsine a kansa. Haka yake. To da haka aka kai wani irin gaci, sai suke kallon kawai ita naƙa ɗin ta rufe su kawai. Malamai sun faɗi maganganu iri-iri. Domin mutanen Annabi Salihu ne alaihi salatu wassalam, wanda kuma shine annabin Allah, Larabawa ne Samudawa, kuma sun zauna a wani gari ne wanda yake nan cikin Saudi Arabia, wanda yake arewacin garin Madina. Garin su na nan har yanzu, yadda kake kallo duwar watsu suke hudawa shine gidajen. Wata nihituna minal jibali me buyutan aminin. Allah Ubangiji ya ba su wannan damar, za su reɗe duwar watsu a fitar da ɗakuna da komai a cikin dutse. Haka Allah Ubangiji ya ba su wannan ƙarfin da kuma damar suke zuwa su kwana a ciki. Allah ya ba su ƙarfi, ya ba su aminci, ya ba su komai, amma kuma suka zaɓi bautawa gunki maimakon su bauta Allah shi kaɗai. Allah ya aiko musu da annabin Allah, Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Wannan ya faru bayan tafiyar Adawa. Suka buƙaci aya, aka ce to shikenan ga naƙar. Wasu suka ce a'a, abin da ya sa naƙar ta zama aya saboda ba haihuwar ta aka yi ba, daga cikin dutse kawai ta faso, da haka ba wanda zai ce ga yanda ya ga an haife ta. Wasu suka ce a'a, abin da ya sa aka kira ta aya saboda ranar shan ruwanta duk ruwan garin take shanyewa kuma ita kaɗai. Wasu ka ce a'a, an kira ta mu'jiza ce saboda wannan abin da na ambata muku a baya, hantsarta duk garin ake taruwa a tatsime nononta, kuma nonon ba zai ƙare ba. To amma kuma dalili na ɗan adam shine sai aka kai wani gaci suke ganin sun gaji da ita, babu abin da ta cushe musu. Ranar da ta sha ruwa ta ce kar su sha, ita kuma sai ta ba su hantsa su sha nono. Amma sun kasa haƙuri, domin shi ɗan adam haƙuri ya masa ƙaranci, illa ma rahima rabbi. To kuma wannan abin da ya faru, wasu suka ce giya ce ma suke sha. Aka zo lokacin da suke kallon suna so ita giyar a ɗan sa ruwa a ɗan karkaɗe ta kora, suka ga babu, suka ce kai, wannan ranar shan ruwanta ne, ya kamata a je a kashe ta. Su ƙudaru suka taru da wasu mutane, aka je wa abin nan cikin gari, aka ce ta satu raɗin yufsiduna fil ardi wala me yuslihuna. Mutane tara yan iska, in ji Allah, suka tashi suka je ta fa aqaruha, suka je suka soke naƙa ɗin, suka soke ta. Kuma lokacin da aka ce gashi naqatullahi lakum me aya, wannan taguwa ta Allah ce, ba wai haihuwar ta aka yi a gaban ku ba, a'a, aya ce, ku yi haƙuri ku bi. Kuma wala tamassuha me bisu'in, kar ku shafe ta da wani abu wanda yake mummuna ne, ku bar ta kawai ta rinka ci daga cikin ƙasa tawa ta Allah Tabaraka wa ta'ala, babu wani cutarwa da za ta yi muku, shine ayar. Amma ɗan adam ya kasa haƙuri, suka ce suka soke ta.
Wasu suka ce kuma a'a, wallahi wata mace ce kawai ta ce wa zai soke mata naƙa, ta ɗauko 'ya'yanta guda biyar, ta samu ƙuddaru, ta ce tana da 'ya'ya kyawawa guda biyar, a soke mata naƙar, ya zaɓa a cikin 'ya'yanta guda biyar mata ya aura. Shi kuma namijin aka zo gaban mace sai ka tarau ya zama mai rauni, sai ya faɗa. Wata ma mace ita ma ta ƙara wannan yekuwar, wani mutum ya zo ya jonu su biyu, sai suka samu goyon bayan mutum bakwai, suka dinka yawo a garin suna neman gudunmawa da kuma goyon baya akan dalilai da zai sa su soke wannan mai taguwar, kuma mutane suka gamsu. Shi yasa wani lokaci in ka ga mutum yana ta yawon ƙoƙarin ya gamsar da kai kan wani abu, ka san kana da hankali. Mafiya akasari wannan abin da yake so ya gamsar da kai wallahi matsalarsa ce, abin bai shafe ka ba. To kuma ka iya gane wai menene ya shafe ka, menene ya shafe ku, menene kuma bai da alaƙa da ku, yana da alaƙa da son zuciyar wane ne. Daga lokacin da ɗan adam ya zan yana iya fahimtar wannan abin fa son zuciyar wane ne yake so ya haɗo mu don mu taru a guri guda, don mu taya shi mai yin wata ɓarna, mu gane wannan. Ko kuma a'a, wannan abin tana da alaƙa da mu a matsayinmu na al'umma, mu iya fahimta, ko kuma a'a, matsala ce taka da tashi, ko kuma matsala ma ba ta kowa ba ce. Abubuwa suna da yawa. To da haka waɗannan mutane guda biyar suka je suka shiga cikin garin, suka dinga wuta su 10 su 9, suka je suka dinga ɗaukan mutane, sai da mutanen garin suka gamsu yanzu ya kamata ita wannan taguwar a soke ta. Suka gaskata mutane 'yan iska, suka watsar da mutumin da yake mutumin kirki. Kun san waye shi? Annabi Salihu. Da kan suka ce kad kunta fina marjuwan me qabala haza, ai kafin ka zo ka ce mu bar bautar gumaka, ai kai mutum ne da muke da buƙata zuwa ga ra'ayinka da hankalinka da tunaninka da shawarwarinka, mutumin kirki ne kai, muna da buƙatar ka. To tunda ko kun san haka, ya za ku watsar da shi? Suka je suka watsar da shi, suka ɗauko magana wa'annan mutane da ƙudaru, aka ce shi ne ɗan iskansu. Idin ba a same ashqaha, wanda ya fi su iskanci a ciki, aka ce ƙudarin. Suka je suka soke na ƙatar lahira, suka soke ta, kuma suna fa kallon yanayin halittarta da wasu abubuwa da suke mamaki, suka soke ta. Shi kuma Allah dama jarabawa ce, sai aka ba su dama suka soke ta ɗin. Idan da Allah ya so sai a ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin me shubbiha lahum. In Allah ya ga dama wallahi ba su isa ba. Shi sa sun so su kashe Annabi Isa alaihi salam, kace bal rafa'ahu Allahu me ilai, sai Allah ya ɗauke kayansa ya ce wallahi ba su isa ba, bal walakin me shubbiha lahum, sai aka kawo musu da wani abu wanda ya so yayi kama da abin da suka ɗauka sun yama ba shi ba ne. To amma sai Allah Ubangiji ya ba su dama, kamar inda Allah ya ba wa Banu Isra'ila dama suka dinka kashe wasu annabawan. Annabin Allah ne sai ya zo wa'azi, kaga sai yana da kariya, amma sai Allah ya ba da dama sai a kashe shi. Ce fariqan kazzabtum wa fariqan me taqatulun, wasu al'umma sai aka kashe su annabawan, wasu aka karyata su. To haka waɗannan mutanen suka yi, suka je suka soke naƙa. Idan kana karanta wa shamsu wa duhaha, ai za ka ji wata kalma ita kaɗai aka amfani da ta a ƙur'ani, wato baka buƙatar ma fassara, aka ce fadamdama alai. Idan dai kai bahaushe ne aka ce fa me fadamdama, ai da ganin magana ta ƙare, ba sai balarabe ya maka me fassara ba, domin damdama ɗin malam kalmar ai kai ka san ka fassara ta da sai aka damdama su. Bahaushe ya fahimce ka, ka san saiha ce ta zo musu da wani irin tsawa, wallahi duk suka ƙare saboda biyan buƙatar wani ko kwaɗayi na mace ko biyan buƙatarsa ta kansa.
Ya jawo al'umma suka shiga cikin mai halaka, ya raba su da wanda zai cece su, ya haɗa su da fushi da kuma azabar Allah, kuma suna nan a ciki har abada. Babu wata rana wanda za a yi masa sassauci akan wannan azabar, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu wannan ranar. Allah ke cewa wa atena samudan naqa, muka bawa samudawa wannan taguwa mubsiratan, ƙarara take, kowa na gari. Me ya faru? Fazalamu biha, suka yi zalunci da ta, sun zalunce ta. Wato bi Allah ce, Allah bai ce fazalamu ha ba, a'a, fazalamu me biha, suka yi zalunci dalilin ta, suka kauce wa hanya, suka kashe ta lokacin ta yayi. Sun ma sanya aka halice ta? Ai ba su sani ba. Da suka kashe ta, wa ya kashe ta? Wa ya ɗauki ranta? Allah. To kuma abin da ya faru kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewar wa ma nursilu bil ayati. Kun ga wannan ayoyin da kuke kallo? Ba muna aiko su ba ne wai don mu takura ɗan adam sai yayi imani. A'a, illa tahwifa, muna tsoratarwa ne ɗan adam ya fahimci idan fa bai ba akwai wani abu da zai biyo baya, kuma abin da zai biyo baya mummuna ne. Shine illa tahwifa, domin tsoratarwa ne. Ana so a nuna maka wani abu fa zai biyo baya fa nan gaba kaɗan idan ba ku yi abin da ya dace ba. To shi sa mafiya akasarin dokoki wanda ake yankewa a duniya, wallahi ana yin shi ne mai tahwifan, domin a taimakawa ɗan adam, a tsoratar da shi kada ya aikata wani abu wanda yake mai mummuna ne. Sai ka ji baturiya shi ya rashe ya ce da shi deterrent ne. Shi sa aka ce da ku shari'ar mutum ya sata a yanke hannu, wani ya ce wai abin ya yi muni. To dama shi ma shirin sata yake yi ne. A cewa aka in kai sata za a yanke maka me? Hannu. To abin da ake nufi shine kada ka yi me? Shi kenan mana, kar kai satar mana. Wani wahala za a shiga idan duniya gaba ɗaya suka ce ba za su yi sata ba? Shi kenan. Sai aka ce a'a, idan kai zina za a ma bulala. Don me sa ce a to ka shirya zinan ne? Cewa aka yi in ka yi to kada ka yi. Yanzu wallahi akwai maganar da in ana yi, in ka ji ma sai ka ji ba da kai ake ba, saboda kai ba ka yi. Yanzu aka zo cikin kasuwa aka ce ku barayin nan, ba za ka juya ba, saboda ka san kai ba barawo ba ne, saboda baka shirya yin satar ba. To da haka duk abin da kake kallo shari'a yana cewa in kai kaza za a yi kaza, a'a, ƙoƙari ake kada kai dan. A nan za mu dakata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi aya ta 60. Za ku mamaki ba mu karanta, muna jiran Muhammadu Aliyu. Na gaya masa na ce in ya dawo karatun da muka yi aya 1, 2, 3, ga kuma ƙwaya biyu yau zai karanto ta, kowa da ya je haddace ta kamar da ya sani, za a zo a karanta ta a nan kamar da aka saba. Sun tafi da'awa cikin jihar Kano, a cikin ƙaramar hukumar Rogo, an je da'awa. Wannan zai faɗa muku akwai matsaloli, musamman dai mutanen Kano da Allah su tashi ai da gaske. Allah mun manta da maganar da'awa sosai. A zo a ce har yanzu a Kano ana zuwa yin mai da'awa na a musuluntar da Kanawa. Ina kallon ya kamata a yi a ƙara mai yunƙuri. Allah Ubangiji ya yi mana ni'imomi musamman a Kano da arziki. Arziki ba kawai ana sayan motoci ba ne da gidaje. Ana yin wani abu domin a samu tsira a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa'annan da'awoyin ba wani abu ake kashewa na a zo a gani ba. Idan aka sa ɗan wani abu sai a yi nasara, amma idan ba a yi ba wata ran za a yi kuka. Allah ya sa mu gani. Na'am, idan akwai tambaya a yin babu kuma sai mu addu'a insha Allah. Bismillah malam.
Wannan tambaya na shine, mutum ne aka sa mashi bindiga, aka ce ya kashe wani ko kada a kashe shi, ko a kashe shi. To in ya kashe mutum, me hukuncin sa?
Ya yi kisan kai.
A ƙa'ida ta shari'a, ba a cewa ka je ka kashe wani ko a kashe ka, sai dai ka zaɓa a kashe ka a wannan gabar. Domin duk abin da za ka ji na zafi, to kana so kai kuma ka ɗauke daga kanka ne ka je ka ɗora wani. To ishe shari'a wannan baya zama ikrahi wanda za a ɗauki hukunci a kansa a ce wai an takura ka kashe wani sai ka je ka kashe shi. Sai dai in aka ɗauki jikin, aka ɗauke ka aka kwaɗa wani, to ka wannan ba kai ka kashe shi ba, shine an yi amfani da kai ne matsayin wata ala aka buga masa. Amma ka je ka maruwa ne ko mu kashe ka, sai ka je ka mare shi. Ka ƙone dukiyarsa ko mu kashe ka, za ka iya yin wannan. Za mu kashe ka ko kuma kai masa wani abu, ko ka yanke masa hannu guda, ko kuma kai mu me mu kashe ka. Duk wannan ɗan adam yana iya yi akan takura. Amma kashe wani ko kai mu me kashe ka, sai ka zaɓa ka kashe wannan, shari'a ba ta yarda da wannan ba. Allah ya sa mu gane.
Malam, salamu alaikum. Wata raƙuman ana wasu malamai suna cewa za ta dawo ƙarshen duniya.
Bajima.
Raƙuman da aka kashe.
Ita ce wannan daba ɗin ko? To haka dai wasu ke cewa, amma dai wasu ka ce wannan cikin maganganun malamai suka ce ai daba ɗin na ƙata salihu ne, wasu ce kaza ne, amma dai wata dabba ce aka ce za ta fito kawai wanda za ta rinƙa ya mutane mai magana kamar inda ya tabbata a cikin Alƙur'ani. Amma dai gaskiya babu magana tabbatacciya da ta ce wannan naƙata salihu ce za ta dawo, babu. Na amma wannan akhrajna lahum mai dabba, eh, za a fitar da wata dabba, amma ba wai tabbas ta zama dabba naƙatu mai salihu. Wannan maganganu ne na wasu malamai suka ce tana cikin ta, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ƙaro lafiya. Malam, ni ne misali ina riƙe da marayu guda biyu tare da kuma ‘ya'yana gaba ɗaya ina riƙe da su ranar ciyarwa komi. To sai aka waye gari su wasu bayan Allah ko ta foundation sai ta kawo buhun shinkafa, taliya haka aka ce domin wannan marayu. So a nan malam za a iya duk amfani da shi duka gidan?
To don me yasa? Dama na gida ne ai. Kai ne kake ci da marayu, sai kuma aka kawo foundation sai ta kawo buhun shinkafa. Dama can kuma marayun suna gidanka, kai kake dafa abinci cikin gidanka a me? Kenan ko sun zo ko ba su zo ba za su ci gaba da me? Rayuwa. Kuma sai aka kawo maka buhun shinkafa, sai ka ci wannan buhun shinkafar su kawai za ka dafa marayun banda wa'yancan. A'a, a ita shari'a ba fahimce ta. Kenan yanzu sun kawo taimakon su ne wanda za a ci gaba da me? Ciyar da su. Sai a ci gaba da ciyarwa, domin da can ma da ba su kawo ba kana ciyarwa, kuma in ma sun daina kawowa za ka ci gaba da me? Da ciyarwa. Da haka in sun kawo sun ba da taimako ne gaba ɗaya, sai ka shigar da kowa da kowa a ciki a matsayinka na shugaba. Ina fata an fahimta, da kake tafiye musu da amari na me? Na yanayin. Allah ya sa mu gane. Amma idan kuɗi ne aka ce gashi me? Nasu ne, to wannan kuɗin kuma nasu ne, sai ka me? Aje musu. Idan tufafi ne aka ce nasu ne, sai ka aje musu, tunda wannan tana iya zama tasu. Amma abinci ai hankali baya ɗauka ka zo ka ware shinkafa a gidan, ka zo ka ci wannan shinkafan na wane da wane ne, wa'yancan ba za su ba, sai ya kawo gaba da ƙiyayya a cikin gida. To wata ran ma sai ka ji kawai kana zo ka ji an ce da kai ma ka dawo ina marayu, sai ka ji an ce da to an dai ga ɗaya yana ɗaya kuma yana. Matarka ta ce bata ma san inda take ba, amma aka bi diddigi da sa hannunta aka kore su. To kaga ba a yin haka, sai a haɗa su. Amma idan kuɗi ne zaka ci wannan kuɗin na marayu ne, ɗabi'a ta ɗan bahaushe yana iya ganewa. An yi wa marayun nan mai kyauta, sai a ajiye musu su mai a banki. Ga su riguna aka kawo nawa na wa'annan marayun sai a ba su. Amma ga buhun shinkafa a ci da marayu sai ka ce su kaɗai, a'a. Wannan urfinmu baya ɗaukar wannan. An gane? Urfinmu za a dafa abinci ne a ci gaba da me? Ci da su. Allah ya sa mu gane. Shi kenan go.